Da Allah ya jarabce mu da wannan al'umma, ganin laihin ɗan uwanka kai baka hango naka. Hausawa suke cewa wai laihi tudu ne, sai ka haye naka ka rinka hango na mutane. Wallahi ina rantsuwa da Allah, duk wanda ya zamanto sifar shi gano laihin mutane, wallahi na cikin hasara. Saboda shi bai ma hango nashi laihin ba, balle ya tuba ya koma ga Allah. Kullun laihin mutane yake hangowa. Mutanen ƙwarai kullun laihukansu suke dubawa, ina nake da laihi dan in gyara. Shi yasa suke cewa da ka ga mutum ya zo yana faɗa maka aibin mutane, wallahi ka kuka da kanka. Larabawa ke cewa wa'lam anna man namma ilayka namma alaik. Ka san da cewa duk wani wanda zai zo shi kawo maka aibin wani, to ɗayan biyu ne: ko yayi naka kahin ya zo ya faɗa ma na wani a wajen wani, ko in ya hita daga wurinka zai ɗaukar aibin ka ya kai ma wani. Wannan ka riƙe wannan ka'ida. Kaka ga mutum na kawo maka maganganu na ɓatanci ga wani, ka yi tsammanin wai alkhairi ne ko yana son ka da alkhairi. Wallahi ba haka ba ne. Kaka yi dariya don ya faɗa ma aibin wani. Babu shaidani suke cewa wa man jalasa namama fa inna ma jalasa shaytana. Ɗaya daga cikin magabata ya zo ya iske wani ran shi a ɓaci, alamar ɓacin rai tare da shi. Sai yake tambaye shi, faqala lahu ma aghdabak, sai yake tambaye shi menene ya ɓata maka da rai, na ga ranka ɓace. Sai yake ce mishi ai labari ne aka ka mini naka, kuma wanda ya ka mini wannan labari ya kasance siqa. Idan ka ce siqa, mutum wanda yake ba a kwankwanto kan abin da ya faɗi, ma'ana mutum ne mai gaskiya. Faqala lahu, sai yake ce mishi law kana thiqatan ma nam, da ya kasance mutum ne mai gaskiya da ba zai ka annabimanci ba. Duk mai gaskiya bai kawo annabimanci, bai bata wani kan wani. Wannan ma'auni ne za ku riƙe. Kaka yi tsammanin cewa duk labarin da aka kama in ya zamanto sai ga kaskanta shi, wallahi ba za ka yi taɓa samun raha, jin daɗi da walwala cikin zuciyarka ba. Kullum cikin ɓacin rai za ka kasance. Wani da in ina tunani yanayin da al'ummar mu take ciki, wallahi rayuwata takan ɓaci, nakan jin tashin hankali. Ka karantar da addini don mutane su gane, don ka yi ƙoƙari ka gina lahirarka, don ka yi ƙoƙari ka samu falalar Ubangiji. Wallahi za ka samu wani zai iya maka keta, ko shi ma sharri, ko shi ma hasada, ko shi ƙulla maka munahuci akan wasu ba don komi ba a cikin hanyar addinin mawai. Wani saboda wata falala kurum da Allah ya ba wani, ya ƙi yarda da ƙaddarar Ubangiji. Allah shi ke ba da falalarsa ga wanda ya so.